Tima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Ba za ku iya ba ku yanka shi. Kun ci ko? Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan jikinsa ko.
Ko ba ke ce wannan kwatakolin ba. Kin ga kake musu.
Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, ya ba Jabir, ha ba Jabir, ha ba. Me haka?
To munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ka yawo.
Inna lillahi wa inna ke.
Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada Hada TV.
Wannan zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere sai ka ce masu zaman makoki.
Zai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi.
Yawwa! Ce kana nan.
Masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah nake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta abin da ya kawo nan, ina bakin da aka kawo kwanan nan, ku daga hannu. Daga hannu. Haɗa ke mai buƙatar kayan daga hannu sama mana.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada.
Bakuwa! Bakuwa, fito mana! Na'am. To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci ban ba.
Ya aka kake?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A bakuwa bakuwa dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? Na so ne kiki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi kake haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki, kin ga gidan nan yanzu ba kowa. Da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan.
Nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka ya ya baka ido irban ka bewa.
Wannan wani irin shashanci ne? Kana ina?
Kai da Allah malam saurara mun.
Kai! Yawwa!
Shargalle!
Gidan Shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more.
Ni ne rawa tsirara.
Ai inda zo kake ka harle ka kwatalle ka saka tara ka bodara ka gwangwaje ka bodare kai war ka mika war helaka lantarki he gidan Shargalle.
Shargalle!
Haka gidan kuma ya zama gidan suya waina?
Wallahi ni ma ita da zo sai har ta 150 za ta zo.
Ahaba.
Allah.
Na zauna a Matuwaf a lokacin da mu in muna cahiya muna rawa saboda jin daɗi na. In na rasa abin da zan baka yi maka liƙi da kwandon tumatir.
Shargalle!
Jaruma al'idda nufi ake ciki, ina jinki. Lura mana tallan gidan hada-hada.
Assalamu alaikum masoyana. Ina yi muku fatan alkhairi. Wannan fim ɗin namu mai suna Gidan Hada-Hada, ku ci gaba da bibiyar mu a tasha
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi, gaskiya an baro wulaƙanci. Kuma
An yi ɓantare ɓantare.
Me ake ce mu
Ta za ki tuna ko in tuna miki?
Tuna min wannan yaron.
Za ki sha ko in sha miki? A wanne daga ciki?
Wani yaron da ke ce mama.
Au, Bello kenan. Bello bugagge.
Gaskiya Ya ɓaro wulaƙanci sai kun kalla.
Bello bugagge. Eh, Gidan Hada-Hada
Ba zan ba ku satan amsa ba. Ku ci gaba da bibiyar mu Gidan Hada-Hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi masoyana. Na gode.
Mu ma mun gode, Allah ƙara girma.
Amin ya Allah.
Jaruma.
Yayi mana Amurka.
Takawarki lafiya.
To jama'a, kamar yadda ne muku alƙawarin cewa ni sakaran waƙa zan saka muku I love you aunty. To ga ta uku nan ta fara zuwa kafin ta huɗu ma ta zo. Insha Allah zan saka muku I love you aunty ranar Juma'a. Kuma zan muku godiyar nan tawa, thank you easy father moza Ingila, saboda ina jin daɗin bibiya ta da kuke a channel ɗina Sakarai TV waƙa. Kuma kamar yadda kuka gani a wannan talla, za mu ga inda lokaci ɗaya anti ba ta sani ba, kawai ganin mace da goron ɗaurin aure da waye, kai abin sai kun ga ci gaba. Eh, na gode. Cewa komai za ku sha nishaɗi kamar yadda nake muku da farkonci. Don haka ku nemi Sakarai TV waƙa, kuma kar ku manta ku yi min subscribers. Eh, za ku inda na zo ina cewa auren soyayya na zo na yi da ke, ga gora ga alewa. Don haka sai ku bibi wannan channel ɗina, kar ku manta, Sakarai TV waƙa. Kuma masoyana, na ji daɗin irin bibiyar da kuke mun. Ina jin daɗin irin bibiyar da kuke mun da kiran da kuke mun, muna gaisawa, kuma wallahi ina jin daɗi sosai. Kuma ƙauna ce ta kawo haka, kuma na gode, na gode, kuma ina daɗa gaishe ku. Thank you easy Faza Moza Ingila. Na gode.